Mun gano wannan? A wata unguwa ne wani zai ban labari ya ce yau sun shirya ko wata yarinya da sai sun naƙasa ta. Na ce billahi, za a sa ustazai su mata dukan tsiya. Na ce da kun yi wautan da shegin yarinya ta koya ma yaran unguwa zina. Na ce au, wannan ma take yi? Na ɗauka ma kisan kai take koya musu. Wannan ya kalle ce kai fasiki ne. Na ce ba ko inda ya fi sata sai zai si wancan ɗanyen aikin, kuma Allah ya tambaye ni me yasa ina da yadda zan hana su ban hana su ba. Sun ce wai ta yarinyar nan ba ta da saurayi, shi igiya tana da shi kaza kaza kaza. Ce to ku je ku ɗibi kuɗin masallaci ku ba saurayin ya je ya biya sadaki ya aure ta. Wallahi ba zai yiwu ba, kuɗin Allah kaza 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 kaza. Aka dinga jawo mu aure da hadisai. Kaji shegu ni fa nake koya musu. Wayo an fi ni sanin aya da hadisi. Shikenan sai na kira mai dan hankalin jiki, na ce kara aikin a bani sati ɗaya. Muka je muka kira yarinyan, muka yi magana da ita, nace ta same ni a ofis ina da ita da saurayin da shi wannan. Da suka tashi zuwa sai ya zo da mutum biyu daga cikin waɗanda suka fasikantar da ni jiya. Ya yi masa bayani har sun gane. Kaga sauran jama'a na zubar da su, sai na kama wanda na ga yana da sauƙi. Inda na ce dukansu mai magana ko ba zai yiwu ba. Da aka zo aka zauna, shi limamin na riƙe sai ya ɗauko 10,000 daga cikin asusun masallaci sai aka ba saurayin. Ni kuma na ɗauki wani abin da ba zan faɗi ba sai na bayar. Aka je aka yi aure. Da aka yi aure sai aka ɗauki 5,000 sai aka bata, aka ce tejali. Aka ce to kin ga waɗannan 'yan mata da suka lalace unguwa, kamata ya yi ki jawo su su koma makaranta su kaza su kaza. To yau a unguwansu ba wanda ya kai ta isar da saƙon da'awan da waɗancan suke yi. To yanzu na zama babban waliyi a wajen. Malam ai ba mu fahimta ba. Na ce to ku ɗauka alherin malam Albani ne, duk shi koya mana wannan abu. Wallahi al'azim da sun bibbige ta ko sai iyayenta da saurayinta sai su kwaso 'yan sanda, sai a ce karo ta sa an kama limaman unguwa. Amma waye kama wani? Su suka kama kansu da kansu. Ba ta da laifin kwabo. Waye ba su izinin duka? Jama'a kuna gane wannan? Yara ne suke shan wiwi, wasa ka je ka ingizo masu NDLEA ko 'yan sanda? Cikin hikima za ka iya hana su, kuma ba su yi adawa da da'awanka ba, kuma sun shiryu. Amma ka zo ka ɗan lasifika, in iska, 'yan wiwi, 'yan buru wayewa, ba ka ake yi ba. Yake nan sai ce to sai an sha ɗin. Inda yana mulmula guda ɗaya ne sai kuma yana mulmula guda nawa? Guda da in ka zo zai ɓoye, yanzu ka zo kawai sai ya mara ya kai kai wanda za mu zo wa'azi ai, kai kuma wawa sai ka ɗauka wai ai zai zo ne. In ya ga dama don ya ɓata ma sha'ani sai su kwaso jiki yan wiwin duka sai zo su zauna a gabanka. Don sauran ustazai mutanen kirkin da suke son zo su ga irin waɗannan ne dama. Kaga an yi baya ba zani kenan. To jama'ar annabi, wannan sunan shi waiwaye adon tafiya. Mun karanta wannan kafin azumi. Abin da ya kamata sai ku sanar da sauran ɗalibai cewa mun dawo karatu. An gane wannan? Mata ku sanar da saura cewa an dawo, kuma ku yi haka. Kuma an jima in Allah madaukin sarki ya kai mu da magariba za mu yi karatun ashabar rasul. An riga an dawo an ɓarke fagen da'awan. Duk da cewa ban sanar da wancan ba, amma yau na sanar. Mata kuma za mu ci gaba da karatu da ku Alhamis da Juma'a. Na bar Alaramma ne ya dan gyagije cin da ya dawo bai ce mana komi ba kusan wata ɗaya da rabi. To ya kamata a saka mai majalisin ne ta huɗe shi, cin da ai gobe jibi gata zai koma Saudiya. To gare mu ji alherin da ya je koyo koko mu dan ɗibo wani alherin, ba kawai ya zo mu ta kallon shi gemun shi na sheƙi ba, ya ɗan yi wani abu kafin ya tafi. Allah ya saka mashi da alkhairi, mu kuma Allah ya tabbatar da digadigan mu kan abin da yake so kuma ya yarda da shi. Nan nake cewa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.